بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نعم.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، دمر الله عليهم وللكافرين أمثالها. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله
واتبعوا أهواءهم.
الله أكبر.
Ayoyi da aka karanta da suna yin magana ne akan sakamako na masu jihadi fi sabilillahi, wallazina qatalu fi sabilillah wa wallazina qutilu fi sabilillah. Hakika waɗanda suka yi yaƙi saboda Allah don ɗaukar kalmar Allah, ko waɗanda aka kashe saboda ɗaukar kalmar Allah, to wannan sai Allah ta'ala ya kawo irin ladan. Duk mun yi bayanin wannan. Falan yudilla a amalahu, wayannan ayyukansu ba zai lalace kamar na kafirai ba. Allah subhanahu wata'ala zai ba su sakamakon abin da suka aikata na alkhairi, ya ba su gafara, ya ba su aljanna, kuma ya yadda da su. Waɗanda kuma suka zama saɓaninsu, su kuma kafirai, wanda su kuma suka yaƙi ma musulmin, to su kuma ayyukansu zai kasance sun lalace, ba za su amfane su ba, illa kawai Allah subhanahu wata'ala ya sa su a cikin wutar jahannama kuma ya fishi da su. To akwai ayar da mu fassara ba, sai ne magana ce anya ba tsallake ɗaya ba, sai daga baya nake ganin kamar an tsallake wata aya da aka tafi akan cewa falan yudilla a amalahum, Allah ba zai bata ayyukansu ba har ya zuwa wa yudkhiluhumul jannata arrafa halahu, ya shigar da su aljanna arrafa halahu. Wato su waɗanda aka kashe fi sabilillah ko kuma dukkan ma 'yan aljanna, ƙa'ida ita ce idan aka ce wannan ɗan aljanna ne, to aljanna ta wai ba sai an yi masa jagora a ce ka biyo ni nan nuna maka a yi kwana biyo nan ne ya yi dama ba, a'a, arrafa halin dama tun kafin dama Ranar tashin alkiyama ta zo a ce shi ɗan aljanna ne, shi dama tun sannan an nuna masa aljanna, cewa dukkan wanda ya yi mutuwar shahada akwai darajoji da yawa waɗanda Allah subhanahu wata'ala yakan yi masa masu yawan gaske. Da farko dai dama an kankare zunubansa gaba ɗaya, duk zunubansa gaba ɗaya, in dai ba wani haƙƙin wani ko wani bashi ba, bashi ne kawai Allah baya ɗaukewa wanda ya mutuwar shahada, ko dai ya biya ko wani ya biya, ko kuma shi wanda yake bi bashi ya yafe masa, amma babu, Allah baya yafewa wannan. To komai za a gafarta masa in ban da bashi, saboda Allah subhanahu wataala yana kulawa da haƙƙin bayinsa sosai da sosai. Kada gani cewa wai ka ɗauki bashi shi kenan kawai ka ci bilis. A'a, komai ƙanƙantarsa, komai yawansa, dole ne ko dai ka biya ko kuma Allah subhanahu wataala ya kankare wannan gwargwadon wannan, ya ɗauki wannan gwargwadon bashin da ka musguna wannan baka biya shi ba, ya zame lada, ya zama ciko na shi, ya samu darajar Allah da aljannar Allah, kai kuma ka samu saɓanin haka, wuta. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci ma, sanda ba a samu dukiya sosai ba, musulunci bai ƙarfi ba, idan mutum ya mutu aka ce ya zo ya sallace shi, baya sallatarsa har sai ya tambaya tukunna, ana bin sa bashi ko ba a bin sa bashi. Kadan an ce ana bin sa bashi, ce to ba zai sallace shi ba, sai dai wani ya zo ya sallace shi, ku sallaci abun. To lokacin da addinin musulunci ya faɗaɗa kuma aka samu dukiya, to shine idan ya tambaya aka ce ana bin sa bashi wannan mamacin, to sai ce a biya, a biya masa a cikin baitul mali, sannan sai ya sallace shi. Sannan kuma baya ga wannan, wanda ya yi mutuwa ta shahada, bayan kankare dukkan zunubai, ga dai kuma daraja da zai samu da yardar Allah a wajen Allah subhanahu wataala, kuma ba mutuwa zai ba, zai ci gaba da rayuwa har tashin kiyama. Allah ta'ala zai saka ruhinsa, ransa a cikin tsuntsu na aljanna wanda zai riƙa yawo da shi a cikin aljanna. Kuma duk abin da yake faruwa a ko ina, ko a can a inda yake, ko a duniya ko a lahira, duk yana sani. Sannan kuma aljannarsa Allah zai nuna masa ita, ya santa da komai da komai da kamannin da a inda take. Saboda haka idan ranar tashin alkiyama ta zo, kawai sai dai kawai ba mai raka shi, daman kamar ya fi sanin ma inda aljannarsa take fiye da gidansa na duniya. Wato shine yasa wai duhumul jannata arrafa halahum, shigar da su aljanna wacce daman ya sanar da su kamanninta, ya sanar da su irin ni'imomin da suke ciki. Saboda haka ne ake cewa abubuwan da Allah ta'ala zai karrama bayin Allah waɗanda suka yi mutuwar shahada kenan, Allah ta'ala ya nuna musu maqa'adahum min aljanna, maqa'adahum fil janna. Akwai abubuwa da dama da za ka yi waɗanda Allah ta'ala zai nuna maka matsayinka, mazauninka a aljanna tun daga duniya. Wallazina kafaru fa ta'asallam wa adalla a'malahum. To su ko waɗanda ya kasance suka yi kafirci, su kuma waɗannan halaka ce gare su. To wannan shine har zuwa zalika bi annahum karihu ma anzalna fa ahbada a'malahum. Abin da yasa duk wannan su kafirai suka cikin wannan hali, ayyukan su ya rushe, su zama cikin halaka, saboda sun kasance sun ki abin da Allah ta'ala ya saukar, shine Alkur'ani, ba su yi imani da shi. Wannan duk shi ya jawo musu. To ayoyin da aka karanta yanzu suna yin bayani. Idan a baya mun ga an yi bayani na sakamakon muminai, gafara ce da aljanna, sakamakon kafirai wutar jahannama ce da halaka. Mun ga sakamako na waɗanda ya kasance suka yi shahada, mun ga sakamako na masu yaƙi fi sabilillah. To yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala a waɗannan ayoyi da aka karanta zai sake kawo mana Wato dai bita ta kissa ta irin abin da ya faru ga al'ummai waɗanda suka gabata. Allah ta'ala yana kira, yana gayyata cewa ya kamata a shiga a yi tafiya, tafiya mabuɗin ilimi, don saboda a ga irin waɗannan guraren da Allah ta'ala yake faɗa. Annabi kaza Allah ya aiko shi, mutanensa iri kaza, ga yadda suka yi, ga yadda suka yi, ba su yi imani da shi ba, aka halakar da su da shi da kuma waɗanda suka yi imani da shi, su kuma aka tserar da su. Haka al'umma kaza, haka al'umma kaza, duk waɗannan da ake faɗa a duniya aka yi, ba a lahira ba. Saboda haka ya kamata a yi tafiya. Za mu ga ita kanta ma ka yi tafiya da wannan niyya ita ma ibada ce, saboda umarni ne na Allah subhanahu wata'ala. Nan yana shi a falan yasiru, me yasa ba za to akwai gun da Allah din yake ba da umarni, qul siru fil ardi, ku yi tafiya a bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, dan ku ga meye ƙarshen makaryata a suratul an'am, kamar yadda Allah ya faɗa, qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qabl, dan ku ga cewa meye ƙarshen waɗanda suka gabace ku. Kana aka saro mushrikina, mafi yawansu mushrikai ne. Mun yi da suratul Rum. To duk irin wannan duk gashi nan, qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al khalqa, don ku ga irin yadda ma Allah subhanahu wataala ya fara ma halitta. Summa la yunshi'un nash'atal akhirah inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dan saboda ku gane cewa in an mutu za a dawo. Duk kuna iya tafiya. Duk kaga wannan umarni ne karara, ba wai shawara ake bara ba. Afalam yasiru fil ard, ba za su, me yasa ba za su tafiya bane a bayan ƙasa? Fa yanzuru kaifa kana akil min qablihim kanu akasara minhum, fa yanzuru kana aqibatul ladina min qablihim kanu akasara minhum wa ashadda minhum quwwa. Sun fi su yawa, sun fi su ƙarfi, sun fi su dukiya. Amma fa ma agana ma kanu yakasibu, amma duk wannan bai amfani da komai sanda azabar Allah ta zo, saboda sun ƙaryata annabi. In so ta gafi. Wannan ayoyi ne wanda suke fassara wannan. To wannan kuma tana ce da qul siru fil ardi, ko kuma afalam yasiru fil ardi, me yasa ba za su yi tafiya? Wani lokacin afalam, wani awalam yasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibal ladina kanu min qablin kanu ashadda min, kamar yadda yake a suratul Gafir. Kowane ya zo da irin salansa. To amma wani tana cewa afalam yasiru fil ardi, me yasa ba sa tafiya a bayan ƙasa, su yawo ma a bayan ƙasa, su zagaya? Tafiya mabuɗin ilimi. Ce Malam Aminu Kano ya wallafa littafi mai wannan suna, Tafiya Mabuɗin Ilimi. Kuma Shata ma ya yi waƙa wacce take nuna wace ita tafiya mabuɗin ilimi ce. Ba yana fa ya je gari kaza, ya je abin nan, ya kwana kaza, ya je abin ya kwana kaza. Ai ya yi wannan shi ma bayani akan tafiye-tafiye da yi. Saboda haka tafiya mabuɗin ilimi ce. Wannan ta yi daidai da yadda ayoyi na Alkur'ani suka zo da shi. Tana da amfani sosai. Za ka ga abin da za ka karu da shi, za ka ga abin da zai zaburar da kai wajen ayyukan alhairi. Wani abin zai zo ya baka tausayi, za ka kuma abin da zai maka wa'azi ka daina yin abin da kake yi. Su yi tafiya fa yanzuru su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, irin ƙarshen waɗanda su gabace su. Nan ana kira ne ga su mutanen Makka. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da Alkurani, ya ce shi annabi ne, sun ƙaryata. To fa wannan fa ƙaryata fa ba fa abu ne kankani fa, sun jawo kansu wato kaman wato sun tsokano tsure dodo, kamar yadda ake faɗa. Su yi tafiya su gani abin da ya faru ga annabawa irin Annabi sallallahu alaihi wasallama dinnan da kuma mutanen annabawa, abin da ya faru ga su annabawan, Allah ya tserar da su, ya gaskata su akan abin da suke kira. Su kuma Mutanen da suka ƙaryata ga irin ukubar da Allah ta'ala ya yi musu iri iri iri. Dammar Allahu alaihim, waɗanda duk suka ƙi karɓar saƙon annabawan, dammar Allahu alaihim, Allah sai ya halakar da su, su kansu gabaki ɗaya. Da Allah ce kawai dammarahumullahu, sai Allah ya halakar da su, Allah ya gama da damar alaihim, wato iyakacin irin bala'i, masifar duk a kansu ta ƙare, su kansu da dukiyarsu da 'ya'yansu, a iya su kansu ta ƙare, bata shafi annabin da kuma mabiya annabin ba. Wal kafirina amsaluha, misalin wannan halakarwar ya tabbata lil kafirin, daga dukkan wani kafiri, wai ba lallai sai waɗancan, sai Adawa, sai Samudawa, sai kuma mutanen Annabi Lutu, ko kuma mutanen Fir'auna da shi da jama'arsa ba. Wal kafirin, duk kafirai, da kafiran Maka da duk kafirai a inda suke, amsaluha, kwatankwacin abin da ya samu wa'yancan shi zai same su, in dai har suka yi musu da saƙon annabin da Allah ya aiko musu. To menene yasa Allah subhanahu wata'ala su muminai ya zama yake gafarta musu, yake yarda da su, yake ba su aljanna, yake tattala musu duk wani abu da zai kawo musu kwanciyar hankali da farin ciki? Kuma sannan har yanzu idan ya kasance suka nemi taimako, Allah ta'ala yake musu. Zalika, abin da yasa shine annallaha maulal ladina amanu, shi Allah ai shine mataimaki na waɗanda suka yi imani. Wa annal kafirin, su kuma abin da za ka ce Allah ta'ala yana halakar da su, yana kuntata musu, yana sa su a cikin wutar jahannama, su la maula lahum, su ba su da mataimaki. Wannan shine shi wannan aya an sauka ta a yaƙin Uhudu, lokacin da yaƙi ya kai yaƙi, har mushrikai suka fito suna cewa shi kenan, ɗaya da ɗaya kenan, yawman biyaumin, idan da kun yi galaba da mu a Badar, to yau kuma mu kuma mun yi galaba da ku a yau a Uhudu. To daga ɗaya da ɗaya kenan. Lana Uzza wala Uzza lakum, lana Uzza, ai mu abin da za ga mun yi nasara da ku ɗin nan, mu ba kan wallasa ba ne, muna da Uzza. Wannan Uzza shine wato babban gunkin su, ku ba ku da Uzza. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku amsa musu, ko kuma ku ce Allahu maulana wala maula lakum, mu kuma ai Allah shine mataimakinmu, ku kuma ba ku da mataimaki. Da sun ce a'al Hubal, kamar ka ce long live Hubal, kamar Allah ya ƙara tsawaita, Allah ya ƙara ɗaukaka Hubal, shi ma wannan babban gunkin su ne. Sai Annabi ke ku ce da su Allah a'ala wa ajal, wato kwatankwayin wato kafiyarsu. Sai Allah shine a'ala wa ajal, ya fi ɗaukaka kuma ya fi girma. To dalilin da ya sa aka saukar da wannan aya, zalika bi anna Allaha maula allazina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Idan aka dubi waɗannan ayoyi tun daga farkon wannan sura, za ga ko dai a aya ɗaya ka samu sakamako na muminai, a ƙarshen ta ka samu sakamako na kafirai, ko a ayar farko ka samu sakamako na muminai, a ta biyu ka samu sakamako na kafirai. Haka ayar har ta je ƙarshe, haka take ta nunawa, haka take ta nunawa cewa dai Allah subhanahu wataala yana nan akan bakansa. Duk wanda ya bi shi, ya yi imani da shi, ya yi imani da abin da manzanninsa suka zo da shi, shi kenan kawai shine nasa a kowane zamani, a ko ina yake, Kowaye shi, mutum ne ko aljanni, yaro ne ko babba, mace ce ko namiji, yana nan shi a haka yake, baya canzawa. Duk wanda kuma ya ƙi karɓar saƙon annabin da ya turo gare shi, shi ma Allah ta'ala ba zai ƙyale shi ba, zai lalata ayyukansa, ba za su amfane shi ba, kuma sannan zai halakar da shi a duniya ko ya halakar da shi a lahira. Mutanen Makka sa'ad da suka yi ba halakar da su gaba ɗaya irin kwasar ƙwallon ɗan koli da ake faɗa ba, ya kasance babu saura ba, saboda albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya saka. Amma sauran kafiran da suka ƙi karɓar saƙon annabawansu, Allah ta'ala halakar da su yi gaba ɗaya. Irin addu'ar da Annabi Ibrahim la tazar ko Annabi Nuhu, la tazar al kafirin da yara ko a cikin sotin Nuhi, la tazar alal alimin kafirin da yara, bai karkarwa ko da gida ɗaya kai ko da kamar ƙwayar zarra na kafiri kar ka bari. Wato gaba ɗaya Allah ta'ala ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, illa 'yan waɗanda suka shiga cikin komin nan, ko dai mutum 40 ne ko dai mutum 80. Wa a halaka ko da falama fara tannu hatta iza fara tannu qul hamil fiya min kulli zawjayn ithnayn wa halaka illa man sabaqa alaihi alqawl wa man amana. Sai duk gaba ɗaya suka halaka, sai waɗanda Allah ta'ala ya toge da kuma waɗanda suka yi imani. Akwai waɗanda ya kasance su ba a kashe sun ba kuma ba su mutum ba, amma ba su yi ga komin ba. Wannan sotu Hudin kenan. Amma ta sotu Mumin tana Muminuna tana cewa illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum. Ma'ana dai duk annabin da ya kira zuwa ga al'ummarsa in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ki amsawa, halakar da su ake yi gaba ɗaya. Ba a daɗe ba nan mun karanta mutanen Annabi Hudu an halakar da su gaba ɗaya. Fa hal tara lahum min baqiya, babu saura. To amma al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi duk da wannan taurin kai da wannan wahalar da ake cewa ta kawo musu misali, amma duk da haka me yasa ba za a halakar da su su ma gaba ɗaya kawai a huta ba? Wa ma kana li yu'adhibahum wa anta fi. Ya rasu, ai mutukar kana cikin su Allah ta'ala ba zai halakar da su ba. Rahama ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ta sa Allah ta'ala ba zai halakar da al'ummarsa ba a san da yake cikin su, saboda shi rahama ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, so kamar yadda suratul Anbiya, ba mu aiko ka ba sai rahama lil alamina, ga dukkan talikai gaba ɗaya. Duk abin da ba Allah ba kai rahama ne gare shi. To idan manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati ya kaura daga fili ba a ganin sa ba. Wa ma kana la mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ai kuma idan suna istighfari har yanzu dai ba za a halakar da su ba. Kenan dai al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi su ba za a halakar da su ba har tashin kiyama, suna nan da su za a yi komai. Duk sauran al'ummai ba za su ga wannan da idonsu, wannan abin da zai faru na ƙarshe, faɗan ƙarshen da zai faru ba za su gani ba. Ai duk sun mutu, duk suna ƙasa. Waɗanda suke raye da su za a yi. Kamar mu ne a yanzu wani abu ya faru, mu kaɗai za mu gani, waɗanda suka wuce ba za su gani ba, sai dai ko a tashe su. Idan an tashe su ma to sai dai su zo mu haɗu da su ne, amma mu dama muna nan, yanzu su ne suka zo suka sami mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rahama ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kum wa mamati khairul lakum.
Rayuwa ta alheri ce gare ku, haka nan ma mutuwa ta alheri ce gare ku. Za mu zo da abubuwa insha Allahu, a dai ci gaba da binmu, abubuwa na addu'o'i da kamun kafa da manzo sallallahu alaihi wasallama da kuma salatai waɗanda suke masu wata khasiyya ta musamman, wato salati ne na annabi amma kuma riba biyu. Gashi kayi salati ga annabin a baka lada, kuma sannan kuma a biya ma buƙata a take. Tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan wanda ya gan shi a bacci to sai ya gan shi a ido biyu, ko duk wanda ya gan shi a bacci shi ko sai ya cece shi, ko duk wanda ya gan shi a bacci wannan mutumin idan a bakin ciki yake Allah ta'ala ya yi mar wannan bakin ciki, idan wata buƙata yake nema Allah ta'ala sai ya bashi wannan buƙatar, idan ba shi lafiya Allah sai ya bashi wannan lafiyar, idan ɗaukaka yake nema Allah sai ya bashi wannan ɗaukar. Akwai abubuwa da dama wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, malamai suka faɗa ga wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a bacci. Kuma ga wata riba har yanzu za ka gan shi kuma har yanzu a faɗaki ido biyu kamar yadda sahabbai suka gan shi. To shi ma za mu kawo ko da nau'i ya kai kamar 10 ne haka mai sauƙi na ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don mu ƙara mu da muka yi imani da shi mu ci gajiyar wannan imani da muka yi da shi. Wanda bai imani da shi ba ya je wannan ruwansa ne. Ga waɗansu ma ido da ido sun fito, ga shi ɗin ne sun san shi kuma sun yaƙe shi, har ma suka yi masa rauni, suka faffasa ƙafofinsa, ko aka tile shi, a yi masa a tile, a yi masa ba a so, wajen fiye da wata ya yi a Ta'if, mutum ɗaya yadda da shi bai abin nan ba, bai amince da shi ba, bai yadda da shi ba. Ka duba inda ake fama, mutanen nan sun san cewa ɗansu ne, ƙaninsu ne, ɗan uwansu ne, abokinsu ne. Tun kafin ya yi da'awar annabtakan nan sun yadda ba amintacce irinsa a ƙasar, ba mai gaskiyarsa a ƙasar, ba mutumin kirki irinsa a ƙasar, ba wanda ake ƙauna irinsa. Amma da ya ce ai Allah ne ya tura, kuma shi kenan da aka dare aka bashi. Ransa ake nema, jininsa ake nema, mutuncinsa ake nema. Aka kore shi, ya fitar da daga mamaka, bai dawo ba sai da beli, sai da wani ya yi belinsa tukuna, sannan ya iya shigowa maka. Ai duk gasu nan, duk wani abu da za ka yi na ƙin annabi ko ƙin masu son annabi ba za ka kai waɗannan ba. Kai da ba ka san sa, kai da ke ganin abubuwan da ake an wuce gona da iri, shi annabin karansa bai kai sillan aimar wannan ba, shi kenan ka je abin da duk ka ga dama za ka yi masa, ka yi kai masa. Mu ma kuma abin da duk muka ga dama wanda bai kauce shari'a ba, mu yi masa. Kuma sai mu sauraro, mu nemi sakamako a wajen Ubangijinmu gaba ɗaya, rabbuna wa rabbukum. Fa lizalika fad'u fastaqim kama umirta wala tattabi ahwa wa qul amantu bima anzala min kitabin. Wannan abubuwa ne guda 10 wanda Allah ta'ala yake nunawa cewa kowane ɗaya Allah ne yake yi, ni ya kai kai ya ni. Bai kamata a ce a juna ma ce wani ne zai hana wani haka kawai. Kai ba kai ne sarki a kaina ba, ko kai ba kai ne shehuna ba, kai ba kai ne ubana ba, kai ba kai ne uwata ba, haka kawai ka ce dole sai ka zama kai ne hannu a kaina, kai za ka sarrafa ni. In zan yamma ka ce ba zan yamma sai dai ne gabas, in na ce yamma zan gabas ka ce sai dai ne yamma. Hatta Allah nawa ma da zan bauta yadda na fahimci ka ce a ba zan bauta ma sai na Na bauta maka yadda kai ya zama ka fahimce shi, alhalin ni ban san irin fahimtar taka ba. To saboda haka za mu kawo irin waɗannan abubuwa wanda malamai na kirki, waɗanda duk inda ka ga addinin Musulunci a duniyan nan su suka kai shi. Duk wani littafi da za ka ɗauka kai addini da shi, su ne suka wallafa shi. Duk wani irin ilimi da ake amfani da shi na ci gaban duniya ko lahira, su ne suka kawo wannan ilimin. Duk ba ga irin su nan muna gani, ai duk Laraba ne, duk malaman ne. Irin abu da ana nuno su ma yanzu har ma da Hausa a abin nan Arewa 24, irin waɗannan malaman da suka yi duk ilimin da su Turawan suke tutiya muke ganin wai ilimin su ne, ashe duk namu ne da baki ɗayansa, ba su da kashi ɗaya daga cikin miliyan, duk na musulmi ne. To saboda haka za mu kawo irin waɗannan abubuwa. Kowa ya kar kifi goransa. Kuma abin da ake cewa kamar ra'ayi, kowa da kiwon da ya karɓe shi, ko makwacin mai akuya ya so kura, ko so daga sai ga sun zauna, wannan da kurarsa, wannan da akuyarsa, ko kuwa mu mu zauna da annabin, kai kuma duk wanda ka ga dama ka je ka zauna da shi. Mu dai mun yadda da shi, mu dai mun amince da shi, mun san yana da tagomashi da goshi a wajen Allah Subhanahu Wata'ala, a san da yake a raye da a san da baya nan, kamar irin yadda wasu suke ganin cewa ya mutu. A hadisai suna nuna cewa babu wani annabi bayan ya mutu kwana 3 da za a tona kabarinsa a same shi. Imam Malik yana cewa balagana annal arwaha tazhabu haisu sha'at. Idan mutum ya mutu, ransa yana tafiya inda duk ya ga dama ne, kowane ne, ko kafirin waye. Ballantana ce annabi sallahu, bare a ce annabin annabawa. Saboda ka wannan suna barzakhu, rayuwar barzakhu ta sha bamban da idan an ce shahidi yana nan da ransa har Allah ya yi fada kar a kulkar ku tsammanin cewa ku ji cewa wai shahidi ya mutu, yana nan da ransa. To wai shahidin nan wanda annabi, wanda Allah ta'ala yake fadar kar a ɗauka ya mutu, da wa yayi koyi har ya zama shahidi? Ina ce da annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To ya za a ce shi shahidi wanda imani da annabi ne yasa ya zama shahidin ike nan da daransa har yanzu, ya kuma shi wanda ya zo masa da shahada shi kuma a mace mushi? Sai daga wannan ba a hankali ma wannan ba zai yi ba. Saboda Allah ta'ala yake cewa inna Allah yudkhil ladzina amanu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana shigarwa da allazina amanu, wa'inda suka yi imani, jannatin tajri, wato aljannatai ne wanda al'anharu, ƙoramu, kamar yadda za mu same su a nan gaba, guda huɗu suke gudana ta hataha a ƙarƙashinta. Akwai ƙorama ta ruwa, akwai ƙorama ta nono, akwai ta giya, akwai ta zuma, guda huɗu cikin aljanna. Irin waɗannan ayoyin suna da yawa. Inna la yudkhil ladina amanu wa amilus salihat, inna la yudkhil ladina amanu wa amilus salihati min tahtiha al-anhar, inna Allaha yaf'alu ma yurid. Suratul Hajj shi ita ma irin wannan ce. Inna la yudkhil ladina amanu wa amilus salihati min tahtiha anharu, akwai a hajjin ma shi ma wajen guda biyu. Saboda haka irin suna da yawa. To wannan shine sakamako. Mun ji sakamakon muminai ko? Yudkhiluhumullahu, Allah zai shigar da su aljanna wacce al'anhar, ƙorami guda wannan suke gudana. To su kuma kafirai fa, wallazina kafaru, waɗanda suka yi kafirci, su kuma yatamatta'una, za su ji daɗi ne su a duniya, su ba abin da suka illa jin daɗi. Wa yakuluna, Su ci kama ta'kulul an'amu, kamar yadda dabbobi suke ji, illa kawai aikinsu kawai dai su ci su cika ciki. Ni ba tunani na wando ba, ni ba tunani ni dai in cika timbi na. Ina jin akwai waɗansu waƙoƙi da ake faɗa tun kafin a haifi kowa ana muke jin irin wannan ana yin su a da. Waɗansu da haka suke neman abinci. Su kafirai kamar yadda al'an'am dabbobi suke cin abinci, su ma haka nan suke. Ba za su ci abinci wai don saboda su samu ƙarfin yin ibada ba, ba su ci abinci don saboda su samu lada ba. Shi addinin Musulunci, idan kai abu ko na jin daɗin ne, in dai kai mumini ne kuma da imani da Allah kai, kuma ita ka nemi ladan Allah, ka ji daɗin ya amfane kan, kuma sannan kuma a baka lada. Ba Annabi sallallahu alaihi yana cewa wa fi bid'i ahadikum sadaqa ba? Ai kwanciyar da ɗayan ku zai yi da iyalinsa shi ma wannan sadaka ce, sai an rubuta man lada. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, mutum fa ya kwanta da iyalinsa ya ji daɗi a bashi lada? Shi haka kuka ce? To idan kuma da wata karuwa ya je ya kwanta, za a rubuta masa zunubi? A kware. To wancan ma haka. So daga mumini ka yi sallah a rubuta ka yi sallah, kuma sannan kowace raka'a, kowace tsewa, kowane harafi ka karanta na kuma yanzu a baka lada, kuma a rubuta ka yi ka kuma yi sallah har yanzu. Amma shi ko kafiri fa, abin da ya ci kawai sai dai ya ci, shi kenan kawai, ya yi fitsari, ya kashi, ya shi kenan, ba zai amfani. Kuma sannan ga hisabi, sai an tami ta yaya ya samu wannan abin. Bai ambaci Allah ba sanda zai ci wannan abin, bayan kuma Allah ne ya bashi. To saboda haka su kuma meye makomarsu? Mumini shi in zai ci abinci, in zai sa tufa, in zai duk ko taimaka masa ne wajen ibada, to shi kuma Allah zai bashi aljanna. Kafiri fa, wannan masa wallahu. Su kuma saboda haka wuta ce mazauninsu, wuta ce makomansu. Kaji aya guda ɗaya ta nuna mana sakamakon mumine da kuma sakamakon kafiri. Sannan wani misalin kuma da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa mutanen Makka, yake kuma ƙara dai haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ka'ayyin min qaryatin. Ha, akwai garuruwa, birane da yawa, hiya ashaddu, waɗanda suka fi ƙarfi, suka fi dukiya, suka fi makamai, suka fi iya yaƙi, suka fi experience na yaƙi, khibra. Hiya ashaddu. Akwai garuruwan da suka kasance suka fi min ƙaryati kallati akhrajatka, fiye da ƙasar da ta fitar da kai, ita ce Makka kenan. Akhrajatka ahlaknahu. Amma to me ya faru ga wa'ancan masu ƙarfin, masu dukiyar? Ahlaknahu. Amma duk wannan dibe mu bai zama ba mu damu da wannan. Ahlaknahu, muka halakar da su kawai dan saboda da sun ƙi karɓar saƙo na Annabi wanda na tura musu. Saboda kuma ku kuka da kanku. Saboda ya Rasulullah, kar ka damu, saboda haka ka'ida ta take, sunnatullahi allati qad khalat min qabl, haka sunnar Allah subhanahu wata'ala take. Falan tajid li sunnatillahi tabdila, walan tajid li sunnatillahi tahwila, walan tajida li sunnatina tahwila. Har abada ba za ka samu ka'idar mu ta canza ba. Ko da muna na kan bakanmu. Faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara, duk wanda ya yi aiki na alkhairi sai ya gan shi, ba za mu cuce shi ba. Faman ya'mal mithqala zarratin sharran, in kuma na sharri ne da ƙwayar zarra ya shi, shi ma sai mun saka masa, ba za mu cuce shi ba. Wa anatil wujuh lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma wa man ya'mal min salihin wa huwa mu'min wa man ya'mal min salihin fala yakhafu zulman wala hadma. Duk wanda ya aikata abu kyakkyawa, to kar ya ji tsoron Cewa har zulman za a zalunce shi a rage masa ko kuma a ƙara masa. Kai ji tsoron wai za a rage masa aikin lada da yi ko kuma a ƙara masa zunubi. Abin da kai daidai wa daidai ne. Saboda haka Allah yana nan, inna rabbaka labil mirsad, yana nan shi baya canzawa. To saboda haka wannan aya take cewa tun da gashi waɗanda suka fi mutanenka ƙarfi, suka fi su iya yaƙi, suka fi su dukiya, suka fi su komai gine-gine, muka halakar da su saboda sun ƙi karɓar saƙon annabawansu, suka zama fala nasira lahum, ba su da abokin taimako, ba su da mataimaki lokacin da azaba tamu ta zo musu. Afa man zuyina su a amali. Har yanzu dai Allah ta'ala yana tambaya, yanzu a ce man zuyina lahu su amali, kafiri kenan, wanda mummunan aikin nasa ƙawata mar akai, waye ƙawata masa ya ganin shine yafi wannan aikin nasa, shine shedan. Yanzu wanda ya zama haka, afa man zuyina su amali. Akwai irin waɗannan ayoyi, akwai gun da yake cewa fara'ahu hasana, da aka ƙawata masa sai ya ga wannan wai shine yake mai kyau, shi yafi mai kyau. Fa ulai fa yudilla man sha wa yahdi man, fa in la yudillu man sha wa yahdi man sha, fala tadhhab nafsuka alaihim hasara, inna la alim bima yasna'un. Afaman huwa qa'imun ala, afaman huwa qa'im. Wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatin allati akhrajatka ahlakanahum fala nasira lahum. Wa ka'ayyin, afaman kana ala bayyinatin min rabbih kaman zuyina lahu su'u amalihi. Yanzu afaman kana ala bayyinatin min rabbi, yanzu wanda ya kasance ya yi imani da Allah kuma ya san Allah, ya san annabi, ya san abin da aka aiko da annabin nan da shi, ya yi imani da shi, ma'ana dai ya zama musulmi. Kamar zumin su amma yanzu zai daidai da wanda kuma shi aka ƙawata masa aikinsa yake ganin kyakkyawa ne, alhalin kuma su amali mummunan aiki amma yake ganin kyakkyawa. Wattaba'u, suka bi ahawa ahum, son zuciyarsu, za su yi daidai. Da a taƙaice wannan aya abin take nuna mana har yanzu dai da kafiri da mumini ba za su zama ɗaya ba. Afa man kana mu'minin kaman kana fasika, yanzu wanda yake mumini zai daidai da wanda yake fasiki? Ba, la yastawun. Shi ma Allah ta'ala ce la yastawun, ba za su yi daidai ba. Haka akwai wata aya da take faɗa ita ma a cikin Suratul Hashari, la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Ashabun nari wa ashabul janna ba za su zama daidai ba. Saboda me? Saboda ashabul jannati humul faizuna, su yan aljanna su ne fa'izai. Kan izu yana cewa wannan afaman ya alam annama unzila ilayka min rabbikal haqqu kaman huwa a'ama. Yanzu wanda ya yadda yana sane cewa abin da aka aiko ka da shi ya Rasulallah alhaq, gaskiya ne, yanzu ya zama kaman huwa a'ama, kaman wanda bai yadda ba, kafiri. Inna ma yatazakkaru ulul albab, masu nisan hankali su za su gane wannan. Akwai irin waɗannan ayoyi duk suna nan wanda suke ƙarfafa abin da wannan aya ta zo da shi, cewa aw man kana ala bayyinatin min rabbihi kaman zuyyina su'u amali wattaba'u ahwa'ahum. Mai lokaci yake cewa? To ina kuma to karanta mu.
مثل الجنة التي وعد المتقون. فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Ahum.
الله أكبر.
To ita wannan aya kuma tana yin bayani ne akan yadda ni'imar ta aljanna take, wato bi tafasil, yaya aljannan nan take. Inna la yudkhilul ladina amanu wa amilu salihin jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah yana shigarwa da waɗanda suka yi imani, muminai, yana shigar da su, suka yi imani suka yi aiki kyakkyawa, yana shigar da su aljannoni wanda al'anhar, ƙorami suna gudana. To da a cikin ƙur'ani ba a yi bayanin waɗannan ƙorami, kulla ce ƙorami, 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 to waɗannan ne ƙoramin ne. To sai a wannan ayar take cikin suratul Qitali, cikin suratul Muhammad, sai Allah ta'ala ya ce to ga dai fa ƙoramin da nake nufi. Masal jannati lati wa'idal muttaqun, kaman adafi ne a can, nan ma akwai tambaya, kamar yadda aka ce afaman kana ala bayyinatin min rabbihi, yanzu wanda ya kasance ala bayyina, a cikin sani da tabbatarwa game da sha'anin ubangijinsa, game da saƙon ubangijinsa, kamar zuwa lahu suwa za su yi daidai da wanda yake kuma kafiri ne yake shakka? Ba za su yi daidai ba. La ya sau. To a masalul jannatin lati wa'idal muttaqun, yanzu aljannar, misalin aljannar da Allah ta'ala ya tanadar wa almuttaquna, masu tsoron Allah, yanzu za ta yi zama daidai da wanda yake kaman huwa khalidun finnar, kaman wanda yake a dawwamamme a cikin wuta, kuma sannan wasu kuma an hamiman faqada am a'ahu, za su yi daidai? To wannan shi, to shi ma tambaya ce. Saboda haka kenan wato za a ga farkon ayar amsar tana gaba. To menene misalin wannan aljanna wacce Allah ta'ala ya tanadar wa muttaquna? Na ce babu a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya wannan tafsili, amma ga gwani Malam Rabi'u, ko akwai wata ayar waccan take cin suratul Ra'adi, ita cewa ta yi masalul jannatin lati wa'idal muttaqun tajri min tahtiha al-anharu, shikenan ukuluha da'imun wa dhilluha, tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin nar. Abin take cin su ne sun yi kama da farko, amma kuma ita ina kawai sai ta takaita cewa misalin aljannar da Allah ta'ala ya tanadar wa masu tsoron Allah ita ce wacce dai aka sani nan, ta jarimin ta ce la'anharu, sai ƙoramai suna gudana a ƙarƙashinta. Wannan ko a wannan aya ma an faɗa a wa'insu ayoyi. Sai dai ukuluha da'imun, abincinta ko da yaushe ba zai ƙare ba, zai ƙare ba. Babu shakka mutum wannan zamani in banda mutane ya kama duk a koma ga Allah subhanahu wata'ala, a samu wannan yanayi wanda ba ruwanka da fargabar abin da zaka ci ko abin da zaka sha, yana nan ba zai ƙare ba har abada. Wa zilluha, haka nan ma inuwar ba rana, Ko da yake ka zauna cikin AC har abada, ba rana, ba za a yi damuna ba, ba za a yi dare ba, ba za a yi rana ba, za a yi wuni ba, babu iska, ba komai. Babu wani guri a duniya wanda Allah Ta'ala ya taɓa yi wanda ya kai daɗin wannan, tun daga farkon Annabi Adamu har ya zuwa ƙarshen tashin alkiyama. To daga ba duk kuɗi, duk dukiya, duk mulki, baka isa ya zama ka samu ɗaya daga cikin miliyan ɗin abin da yake a lahira ba, na ɗan jin daɗin sakan ɗaya ba. To me yasa duk gaba ɗaya ba za mu raji abadan Allah neman wannan? Duk mu manta da waɗannan abubuwa da suke faruwa a duniya. Wahalar ta isa, talaucin ya isa, rashin abincin ya isa, rashin ruwan ya isa, rashin wutar ta isa, rashin tsaron ya isa. Ga inda Allah Ta'ala yake cewa da mu: innal muttaqina fi jannatin wa uyun, udkhuluha bi salamin aminin. Ku shiga aljanna aminin, ba sauran tsoron komai. Ko kiyashi ba za ka ji tsoro ba, bare wani ɗan ta'adda, ba ka yi tsoron komai ba, aminin har abada. To haka wannan aljanna take, ukulaha da'im wa zulfa, tilka uqbal ladina taqaw wa uqbad kafirin nar. Wannan shine sakamakon waɗanda suka ji tsoron Allah a ƙarshen ƙarshe sakamakon suke. Amma waɗanda ya kasance suka zama kafirai, su kuma annar, su ma haka yadda waɗannan za su dawwama, haka waɗancan su ma za su dawwama. To saboda haka, to ita aljanna yadda ke fiha anharu min ma'in gairi asin, akwai koguna, wai ba kogi ɗaya ba ne, akwai koguna. Anhar ba na harun aka ce ba, koguna ne min ma'in, na ruwa, gairi asin, ba wanda ya jirkita ba, ba wanda ya yi gwiɓa ba, ba wanda ya yi fiyaya ba, ba ruwa wanda kasance ya yi funfuna ba, ba wanda ya gansa kuka ba, ɗanɗaninsa bai canza ba, ba ruwan zartsi ba ne, babu ƙasa a cikinsa, ba sai an saka wani ko alimin mai rai ƙasa. Min ma'in gairi asinin, daga ƙudurar Allah yake zuwa, ba daga ƙasa yake zuwa ko daga wani jikin wata marmara ko wani abu. Wa anharun kuma min labanin lam yataghayyar ta'am, da kuma koguna na nono, shi kuma bai jirkita ba, bai yi tsami ba, bai yi wari ba. Wa anharu min khamrin lazzatin lisharibi, da kuma koguna na giya saboda jin daɗi, saboda nishaɗi, babu ɗaci, ba ta sa maye, kuma ba ta da wari. Wa anharu min asalin musaffa, da kuma kogi ne na zuma musaffa, a tace yake, babu wannan kaki a cikinsa, babu wani na zuman musu. In kana sha maka sa sai ga kan ma a kudan zuman wani ya gutsire, ko fukafukinsa ko wata kafarsa ko wani abu dai wanda ya kasance ya zama dan gurɓatacce hakan nan a ciki, sai an tace. To wannan tacecce ne. An jero su ne haka. Shi ruwa larura ne. Wato Allah subhanahu idan an lura cewa in kaga ya fara faɗar abu, kowanne akwai dalili. Allah ai hikimarsa ta kai hikima, ba haka kawai yake yin abu babu tsari ba. Ya fara cewa ruwa ne tukuna, saboda ruwa ba kan da za a yi a rayu ba ruwa. Saboda ka kullum yanzu da an ce an kai azumi, ruwa ake cewa, barka da shan ruwa, barka da shan ruwa. Ruwa, ruwan damuna, ruwan da ake sha, komai Allah subhanahu wa ta'ala ce kowane irin abu da ka gani daga ruwa yake. Janna min mai kulla shay'in hayy, duk wani abu mai rai daga ruwa yake, inji Allah subhanahu wa ta'ala kamar a suratul anbiya.
To sai ya fara da ruwa, saboda ruwa larura ne, ba za a rayu ba sai da shi. Amma duk sauran abubuwan da aka zo daga baya, wannan kawai saboda wa'yansu bukatu ne, za a iya rayuwa ba su. Za ka rayu baka sha nono ba sansan. To aka haife ka ba sai a nemo nonon gwangwani ba. Ai ba lalle ba ne. To za ka iya rayuwa ba za ka iya rayuwa ba baka sha zuma ba. Me yawa ka iya samun mutum da bai ma sanya da ɗanɗanon zuma yake ba. To saboda ka sai aka kawo nono, shi kuma nono shi ma wato buƙata ce da yawa. Saboda haka kaga to nono buƙata ce, babu wanda za a ce bai taɓa amfani da nono ba a rayuwarsa. Ana sarrafa abubuwa da nono. So saboda to sai ya biyo ruwa wajen amfani. Ita ko giya wannan ta nishaɗi ce kawai, sai an ci an ƙoshi kuma ana zaune za a yi ƙoƙarin wannan, ba lalle ba ne. Sai dai kawai akwai buƙatar cewa bayan ka ci ka ƙoshi ba kai kuma ka zauna ka kuma yi nishaɗi, shi ne kawai. Shi kuma zuma saboda magani ne, fi shifa'un linnas. Allah ta'ala ya ce a cikin zuma akwai magani ga mutane. Wannan tasa insha Allah kai duk waɗannan ɗin ma in ban da ka cire giyar duk za mu kawo fa'idojin su insha Allah. Me malamai likitoci suka faɗa a game da ruwa, me da akwai magani ba da magani ba, kuma magance cutoci ba da magani ba. To nan za ga shemar ruwa ana. In kana kan za ga mutane wa'in suna kawo irin fa'idojin ruwa da za ka sha tun safe. In ka sha shi baka ci komai ba, in dai kana yin haka a kwana kaza za ka rabu da cutar suga, a kwana kaza in kana za ka rabu da cutar hawan jini, a kwana kaza za ka rabu da cutar ciwon gaɓu, kwana kaza, kwana ruwa kawai. Ba ma ni na kawo wannan tun shekara ta 2012 a irin bayani da nake na yi research akan wannan tun daɗewa, sai daga baya an shi bara zuwa bara na ga mutane suna posting na muhimmancin ruwa. Hakanan shi kansa nono, dukkaninsu wato shi waraka ne, lafiya ce. To wannan ce taska Allah subhanahu wata'ala ya kawo sakamako na waɗanda suka yi imani, suka yi imani da shi, suka yi imani da abin da ya aiko manzo ko kuma littafi. To yanzu wanda aka ce wannan nasa ne, kaman huwa khalidun finnar, yanzu zai daidai da wanda ya kasance shi kuma dawwama zai a cikin wuta. Kuma bayan wannan wasu kuma an hamima, a maimakon ruwa, a maimakon madara ko nono, a maimakon giya, a maimakon zuma, wasu kuma an hamima, a shayar da su ruwa tafasasshe. Yanzu za su zama daidai? Ruwa tafashe faƙaɗa am'ahun wanda zai yanyanke hanjinsu. Ruwan fa kenan fa, ba ka da wani zaɓi, wannan shine ruwan naka. In ma ka sha yayyanke za a kuku za a mayar a jajjona su ke sake sha, dole ka sake sha su tsintsinke, kuma sai ka yi tsintsinkewar a jikinka da masifar da zafi. Kullama narjad ko badala julin gairaha liyazuqul azab. Duk sanda tsokar jikinsu, fata jikinsu ya kasance ta narke ta ƙone, kuma sai a canza wata sabuwa don saboda sake ɗanɗanar wannan azabar. Saboda haka wannan ba za su zama daidai ba. Wanda zai kasance kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a suratul kahfi, wa qul haqqu min rabbikum faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur inna a'tana lizalimi nar ahada bihim suradiquha wa in yastagisu bima'in. Idan suka ji kishirwa su yan wuta, suka nemi taimakon ruwa, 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 Yugasu, sai a taimake da ruwan bima'i ya shawul wujuh, wanda zai soye fuskarsu. Daman da sun zo za shiga, abinda zai fara kwabowa jikin fuskar ta kwabe, ya zama ta fada cikin ruwan, don saboda tsabar zafin ruwan. Wannan irin abu ne da Allah yanzu a duniyar nan mai zafi, wanda in ka ɗago shi haka kawai daga nan har fuskarka har ta narke ta zubo. Wannan saboda tsabar zafi, darajar zafin ta fi kowace irin zafin daraja ta duniya. Wasu kuma an haimin faƙada wancan kenan ko yugasu bima'in kalmuhuli, sai a taimaka da ruwa kalmuhuli. Ruwa wato an ce almuhul, wato ruwa irin wanda zai kasance kamar a samu kwan makera, shi kuma kwan makera shi ma wato a dafa shi, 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 ko kuma irin mai ɗin nan wato a toya mai, a toya mai, to abin da ya na ƙarƙashin mai ɗin shine almuhul ya shawal wuju, wani zai soye fuskar su bisa shara tur da wannan abin sha na 'yan wuta. Wasa'at wasa'at ne. To saboda haka ina jin su ne ƙarshe ko da an fassare su. Wasa almurtafaqa su nake so da Allah akwai, ko da yake akwai yan gwanaye gwanayen dai, amma dai ba kamar irin wannan ba wanda zai kasance ka san wato shi ƙur'ani a ce kawai da tsa za ka yi, da tsa za ka yi, da tsa za ka yi. To haka yake mai yawa sai ka cewa ka datso, sai daga baya sai ga shi ba haka. To alhamdulillah, abinda makaranta daidai Allah ya ba mu lada. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Amin.
Sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.